Aiki. Da kuma wannan su ne dalilan halayen da muke ciki yanzu na rashin tarbiyya. Bayan zina ma waɗansu za ga suna tallan kansu ne saboda masu matan da suke neman mata su neme su. Mata wannan zamanin yana nan ciki, kuma suna da alamomi da yawa. Shi yasa yanzu akwai alamar da in ka ga yakka da ita, to kar ka barta da ita. Irin ka ganta da sarka a kafa, ko ganta da wani zane kamar irin na yan ball ɗin nan, ya masu ne tattoo ake ko menene, an gane, ko sarkar zobe a nan, ko dai wani abu makamancin wannan na alamomin lesbian, to ka ringa sawa yarka ido, ka ringa kallon group group da take shiga. Akwai group ɗin da za a gani su ne kawai. To shi sa manzo Allah sallama ya ce, ya ummata Muhammad, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah an yadniya abdu aw tazniya amatu. Sai ƙara cewa, ya ummata Muhammad, wallahi law ta'lamuna ma a'lamu. Manzo Allah sallama ya ce wallahi, ya ce ya ku umma manzo Allah sallama, wallahi da kun san abin da na sani, la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Da kun yi kuka da yawa, kun yi dariya yar kaɗan. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abubuwan da ba ku sani ba na tashin hankali na azabar Ubangiji, na tashin hankali na azabar Ubangiji. Allah ta'ala shirya da mu. الحديث 51 بعد المئة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خسفت الشمس على زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام فزعا يخشى أن تكون الساعة حتى أتى المسجد فقام فصلى بأطول قيام وركوع وسجود ما رأيته يفعله في صلاة قط. ثم قال: إن هذه الآيات التي يرسلها الله عز وجل لا تكون لموت أحد ولا لحياته، ولكن الله يرسلها يخوف بها عباده، فإذا رأيتم منها شيئا فافزعوا إلى ذكر الله ودعائه واستغفاره. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Kusufi, babu dhikri fil kusufi. Haka Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Kusufi, babu dhikri nida'i bi salatil kusufi, as-salatu jami'a. Mun kalli wannan hadisin, an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari. An karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari. Allah maɗauki sarki ya yarda da shi. Qala, ya ce, khasafati shamsu ala zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rana ta yi kusufi, ta yi rashin lafiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qama fazi'a, sai manzon Allah ya tashi. In an ce fazi'an, ya tashi da gaggawa a tsorace. Me yasa ya tashi da gaggawa a tsorace? Yaksha an takuna sa'a, dan yana jin tsoron kan wannan rana ta zama ranar tashi alkiyama. Hatta atal masjid faqam, har manzo Allah ya zo masallaci sai ya miƙe a gaba a matsayin liman. Fa salla bi atwala qiyamin wa ruku'in wa sujudin, yayi sallah mai ruku'u, mai tsayuwa sosai, da ruku'u sosai, da sujuda sosai. Ma'ana ya daɗe a tsaye, daɗe a ruku'u, daɗe a sujuda. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, ma ra'aituhu yaf'aluhu fi salatin qat. Yace ban taba ganin manzo Allah sallama ya na aikata haka ba, doguwar tsayuwa kamar haka, doguwar ruku'u kamar haka, doguwar sujuda kamar haka, ban taba ganin shi ya aikata haka ba kwata kwata a cikin wata sallah sai dai wannan. Daga nan sun makala, sai annabi ya ce, inna hadhihi al-ayat, kun ga waɗannan alamomi ayoyi, rana ta rashin lafiya, wata ya rashin lafiya, tunda dama sammai kuma da ƙasa da ayoyin Allah ne. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. To kaga ya ce kun ga waɗannan ayoyi allati yursiluha Allahu azza wa jal, wanda Allah yake aiko bayinsa su, la takunu li mauti ahadin wala li hayati. Ba fa sa yin kisfewa, rana ba ta yi rashin lafiya ko wata yi rashin lafiya wai dan wane ya mutu ko dan wane ko kuma dan an haifi wani. Ka san yan bid'a haka suke. Yanzu za su ce idan ga rana ta, a ce rana ta rashin lafiya, wani shehi ya mutu, sai a ce dan shehi wane ne ya mutu, shi sa aka yi to manzala ya yanke shekara 1400 da wani abu manzala ya yanke. Saboda haka suke.
Yanzu kaga wani malamin su da yake so ya tabbatar da sukan hadisi da Qur'ani, wani professor, ina kiransa da professor ban ji ba ban saurara ba, saboda shi kullun zai bayani akan abu sai ya ce ban ji ba ko ban saurara ba, kuma sai zo ya analysis ko ya making comment. Dan Allah, abin da baka ji ba baka saurara ba sai ka zo kai bayani. Shi sa ni sa mai sunan Farfesa ban ji ba ban saurara ba. To wannan professor wai dan ya tabbatar da cewa ba kowace aya kowane hadisi ake karanta mutane ba, sai ya kawo wata magana, ita maganar a hadisance ba ta tabbata ba, a kissance ba ta tabbata ba, ma'ana ba ta da asali addini. Wai sai yake cewa da za a zo a fassara hadisin Ummu Haramin, to Sayyidina Umar yana dukan wani mutum wai saboda yana yawan karanta Abasa wa Tawalla akan kissar Annabi sallama da Abdullahi ibn Ummi Maktum. Da Allah madaukakin sarki magana ya ce da Annabi sallama abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma, mana ya batare ya juya baya saboda me? Saboda makaho ya zo masa. Annabi da kansa in ya gani zai dinga cewa wato barka, wato madalla ko barka da zuwa wannan Ubangiji na ya mun gyara a kansa. To wai wannan sai ya ɗauko wannan kis dan ya nuna ma mana yanzu bayan sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi da suke, to za a koma kuma ana sukan Alqur'ani. Yana so shine ke gaya ma cewa wai Sayyidina Umar wai ya daki wani saboda yawan yana karanta Abasa wa Tawalla, wai dan kar ya zama yawan karatun da yake wai yana da wani abu, yana nufin cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi. Kaji fa da irin wannan fa aka hana mutane karanta tabbate da Abi Lahab wa tab. Ka taba jin wani ba me na karanta? Ba Qur'ani bace? In ka ce baka yi imani da ita mai matsayin ka, amma kana karanta ai Yahuda da suke cewa inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, kana karanta inda suke cewa yadullahi maglula. Laraba yanzu a Hausa in zaka siffanta mutum da muguwar rowa, aka ce wannan danko ne. An gane me yake nufi ko? Wannan hannun yan damba gare shi, ma'ana shi kullun hannunsa a nan da yake, balle ma ya ware ya miƙa, ko a ce hannun jarirai. To Laraba an kasance ma maglulatul, wasu ma'ana maglulatul yadi, ka gane ko kajjul asabi ko jadul anamili, ana so a ce kai mugun marwaci ne. To Yahuda sun gaya wannan bayan sun ma kuma ce da Allah Allah fakiri ne, su ne mawadata, amma kana karanta. To da haka da aka ce abasa wa tawalla, za a karanta a sallah ko ba za a karanta ba? Kuma zargi ne wannan ga manzala sallama, ba Qur'ani ba ne. To nan gaba wannan muqaddima ce ta nan gaba za su zo su ringa sukan Alqur'ani, ai nan ma Qur'ani bai ce kaza ba, nan ma ya ce kaza, nan ma ba daidai ba ne. Kuma a matsayinka na Farfesa wanda ya kai makura ilimi, ka je ka ɗauko kissar da a hadisance ba ta tabbata ba, a kissance ba ta tabbata ba, ka zo kana kafa hujja da ita don ka kafa son zuciyarka. Kaga wannan ba daidai ba ne. Duk wani abu da za ga ya taso na wata rigima, za ga shine yake tayar da wannan rigimar. Ya zo ya magana ba da ilimi ba, ya zo ya magana da jahilci, yana da waɗansu wawayen mutane su ringa ziga shi. To in dai baka faɗi ilimi ba, ba Farfesa ba ko emeritus ne kai, to a banza. In dai ba za ka faɗi ilimi ba. Kuma yanzu matasa da yawa sun yi karatu, duk abin da ka faɗa kila an karanta kafin ka karanta. Eh, kila wasu sun karanta kafin ka karanta, na kana faɗa sai a san inda ka dosa. Allah ta'ala ya tsare mu. To da haka wannan kisfewar rana ko tota ba ta faruwa dan an haifi wani, dan rayuwar wani ko dan mutuwar wani. Walakin Allah yusiluha, kadai Allah yana aiko su ne yukhawwifu biha ibada, dan Allah ya tsoratar da bayinsa su gane cewa akwai lahira, su gyara halinsu. Muna gane su gane cewa akwai lahira, su wato su gyara halinsu, su gane cewa akwai lahira, su gyara halinsu. Shi sa manzo Allah ya ce fa idza ra'aytum minha shay'an, in kun ga wani abu daga wannan, ma'ana rana ta yi rashin lafiya ko wata ya rashin lafiya, to menene magani? Sai aka ce fafza'u ila dhikrillah, sai ku tafi Ku sauri zuwa ga mai ambaton Allah, wa du'a'ihi, da roƙon Allah, wastighfarihi, da neman gafarar Allah. Wannan shine abin da ake nema a gare ku. Muna gane ha? Shine abin da ake nema a gare ku. Amma duk wani wanda ya zo ya koyar da wani abu ba wannan ba, to ba shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya koyar ba. Dan adam kuma to tsayawa kan abin da annabi ya koyar shine daidai. To wannan hadisi za mu koyi abubuwa kamar haka a cikin sa. Mashru'iyatu salatul khusuf fil masjid. Halaccin yin sallar kisfewar rana ko wata a cikin masallaci. Ayan ce ana an gane a cikin masallaci, domin ga annabi sallama hatta atal masjid faqama, har sai da ya zo masallaci sai ya tsaya a gaba. Abu na biyu, mashru'iyatul italati bil qiyami war ruku'i was sujudi. Shari'a ta nuna tsawaita tsayuwa da ruku'u da kuma sujuda. Abu na uku, kaunul kusufi min al ayati al kauniyyati dalla ala qudratillah. Kisfewar rana iya daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke nuni akan cikar ikon Allah, wa annal amra lahu, da cewa dukkan al'amari nasa ne. Abu na huɗu, annal ayati yuqaddiruha Allahu li takhwif ibadi. Allah yana kawo ayoyi irin wannan ne, yana kaddara su dan ya razanar da bayansa su koma zuwa ga Allah. Allah yana yin abubuwa da yawa dan me? Dan ya razanar da bayi su koma zuwa gare shi. Na daga cikin abin da ke sa dan adam ya wato ya koma zuwa ga Allah shine mutuwa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yawaita ambatar mai rushe jin daɗi. Me mai rushe jin daɗi shine mutuwa. Amma abin da zai baka mamaki, kuna zuwa makabarta ana haƙa kabari ko ana sa mamaci, amma kaji ana ba da shela cewa ku kula da wayar a gaban makabari ba, amma a nan ma baka da aminci wani zai iya zuwa ya ɗauke ma waya. Kaga mutuwa bata izina ba. Mai yawan kaga wani ya mutu ka tuna cewa wai wani yake cewa a wai wailil maut fina sihamun ghairu mukhti'atin man fatahu al-yawma sahmun lam yafuthu gada. Cewa mutuwa tana da wani mashi a cikin mu, mashi ne da baya kuskure. Mashin mutuwa in ya nufo ka, ba tsaron da zai tsare ka, ba wadatar da za tsare ka, ba ilimin da zai tsare ka, ba fajircin, duk wani abu da ake iya takama da shi mai kyau ko mara kyau ba zai hana ka mutu ba. Sai ya ce to ka sani duk wanda kaga yau mai mutu ba, to gobe in mashin yau kansa zai mutu. Wani kuma ya ce man lam yamut abutatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mar'u dha'iquha. Wai idan mutum bai mutu yana matashi ba, to zai mutu bayan ya tsufa, saboda ita mutuwa wani kofi gare ta, duk wani ɗan adam da ka sani sai ya kwankwada daga wannan kofin. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Shi sa zaga Annabi sallama ya yi wafati, kuma tun kafin ya wafatin Allah ya ringa ga mai zai mutu, zai mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. To mutuwa ta ƙara ma me? Ta ƙara ma komawa zuwa ga Allah da rabuwa da wannan duniyar. Yanzu ta ga shugabannin Najeriya an musu wa'azi. Shugaban Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu. Kuma lokacin da za a sa shi, Tinubu yana gurin. Da zai yi hankali da tunani, gaya mai akai kamar yadda wannan ya zo shekara 8, yanzu gashi ya ƙare a nan gurin, kai ma za ka gama shekara 4 ko 8 kuma dole ka ƙare a nan gurin. Don haka abin da za ka yi sai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Amma in ka dawo daga nan gurin kuma ka ci gaba da zalunci da sa mutane a cikin bala'i, to wannan mutuwa ba ta zama ma wa'azi ba. Kuma bayan an yi mutuwa sai aka zo ana tattaunawa, matar shugaban ƙasar ce a yafe masa. Eh, in ka yafe masa ba kai laifi ba. Wasu malaman masu kai kaiwa makura cewa wai ko ma baka yafe ba Allah na iya yafe masa. To kaga bai kamata a ce malamai su dinga faɗa wannan magana ba. Dalili, za ka sa duk wanda ya samu dama ya ringa cutar al'umma da jin cewa Allah zai biya masa.
Sannan kuma ya zaka yi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi? Yanzu akwai hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Duk wani haƙƙi sai an mayo mai shi. In kana da haƙƙi a gurina, ranar alkiyama sai an biya ka haƙƙin sannan zan wuce. Yace hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, hatta dabba akuya da ta soki mara ƙaho a ranar alkiyama sai an bayar da wannan haƙƙin. To wannan dabbobi kenan. Ko mutum ya tuba, domin sharaɗin tuba abubuwa ne guda guda huɗu. Na farko dai akwai annadamu alama fata, akwai wanni yatu Allah ya uda ila dhanbin, akwai wa an yatruka al ma'siyata. Wannan idan tsakaninka da Allah ne, kai nadama, kai niyyar ba za ka sake aikata ba, kuma ka daina laifin a lokacin. Malamai suka ce in kuma ya hada da haƙƙin wani, ko ka yi da shi, ko ka ci dukiyarsa, ko ka zalunce shi, to wannan kuma sai kun warware tsakanin kai da shi, sai ka je ka nemi ya yafe ma ko ka biya shi. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya faɗa a cikin Riyadus Salihina. Wannan shine abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafi na At-Tazkira. Muna gane cewa tuba wajibi ne akan mu'minai. Haka Imam Al-Qurtubi ya ce tuba wajibi ne akan kowane mu'mini, saboda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. To kamar yadda faɗa shine Imam An-Nawawi ya faɗi wannan sharuɗan guda uku. Na huɗu, in ya hada da haƙƙin wani sai ya yafe maka ka biya shi. Haka Ibn Abdul Barri Al-Maliki ya faɗa a cikin littafin At-Tamhid. Muna gane ha? To menene yake nuna cewa in wani yana da haƙƙi a kanka sai ka yafe ko an biya ka, amma Allah ba zai yafe haƙƙin wani ba? Ba ana nufin Allah bai da ikon yafe haƙƙin wani ba. Bari mu tambaye ku, Allah bai da ikon yayo annabi ɗan Najeriya? Zai iya ko ba zai iya ba? Amma zai yi? Ba zai ba. Ai la nabiyya ba'di, bayan annabi ba wani annabi. Amma Allah zai iya yi. To Allah zai iya yafe ma haƙƙin wani, amma kuma shi ya ce ba zai ba. Dan manzo Allah Salma ya faɗa ga hadisin Abu Hurairah ne, hadisin Bukhari. Manzo Allah ya ce man kanat lahu madlamatun li akhihi min 'abdihi aw shay'in. Duk wanda yake da ya zalunci wani dan uwansa, ya kasance akwai wani abu da ya zalunta na dan uwansa musulmi, shin mutuncinsa ne ko wani abu, falyatahallalhu minhu al-yawma, to ya warware a wannan ranar, ma'ana a nan duniya kenan, qabla an la yakuna dinarun wala dirham, tun kafin a je ranar da babu dinari babu dirham. In kana lahu amalun salihun, in bawa ya kasance yana da aiki nagari, ukhidha minhu biqadri madlamati, sai a ɗauka gwargwadon zaluncin da ka masa. Misali, Al'amin yana bin bawan Allah nan naira 100,000, muna gane, sai ya hana shi, kuma yana da halin biya, sai ya mutu. In an je lahira za a ɗebi ladan wannan gwargwadon darajar 100,000 a ba Alamin. Da haka za a aure a ranar alkiyama. Da Allah muna gane, da haka za a aure a ranar alkiyama. Wa in lam takul lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fa humila alai. To sai ya zama wannan bawan Allah da ya zalunci Al'amin 100,000 bai da wani lada, to ya za a yi? Sai a ɗebo zunubin Al'amin gwargwadon na 100,000 sai a ƙara lafta wannan. Da haka za a biya. Shi sa Imam al-Qurtubi a cikin littafin sa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an sai yake cewa fa in kana dhanbu min madalimi al-ibadi, idan zunubinka bayi ka zalunta, fala tasihu tawbatu minhu, dan ka tuba bai yi ba. Ba zan zo na yi da kai kawai ce na tuba ba. A zo a samu ne ya sace ma waya, kawai zai ce ya tuba, shikenan waya ka ta tafi a banza. Allah ba zai wannan ba. Da Allah mun gane? Kuna makaranta ɗaya, ka je kan kwanar wani ka sace mai abinci bayan duk kun balaga, ka ce wai kana tuba, wai annan abincin ya tafi a banza. A Imam al-Qurtubi ya ce illa bi raddihi ila sahibihi, sai ka bayar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, wal khuruj anhu, ka fita daga wannan abin da kai na cuta.
To a lokacin da ka ji wa'azi kake so ka gyara, baka da zaka yi, to sai ka sa azamar cewa zaka biya shi. To idan mun kalli hadisin Abu Hurairah da ke cikin Muslim, wannan hadisi ne da mun sha karanta shi, wanda mutum zai zo ga sallah, ga azumi, ga kaza, ya zagi wani, ya ci dukiyar wannan, ya sa wani wahala, da ya ɗebe ne dan a ba su, ba a gama biya ba, sauran da ba biya ba ɗauko zunubi a sa. Hadisin Abu Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim. Mutum ya wayi gari bai da komai sai mai sai zunubi, sai a wurga shi wutar jahannama. To da Allah mu karanta wannan hadisin shi ma da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin da Albani ya inganta shi a cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Manzo Allah ya ce Allah zai tashi bayi a ranar alkiyama, za a tashe su uratan hufatan ghurlan, za a tashe su tsirara ba takalmi da loba. Sannan za a tashe su buhman. Sahabbai suka mai ruwayar hadisin ya ce sai na tambaye shi me ake nufi da buhman, ya ce laysa ma'ahum shay'un, mutum zai tashi bai da komai a ranar alkiyama. Wa yunadi munadin bi sautin yasma'uhu man ba'd kama yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Daga nan sai wani mala'ika ya kira da sautin da wanda yake can masallacin markaz da wanda yake a nan duk iri ji iri ɗaya za su. Kaga dai ba wanda zai ce bai ji ba. An gane? Sai ce anal malikud dayyan, ni ne al malikud dayyan. Sai ce la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna yadkhulu aljanna, baya kamata ga wani daga cikin aljanna ya shiga aljanna, wa ahadun min ahli an-nari yatlubuhu bi madlumatin. A ce ga ka zaka tafi aljanna amma akwai wani dan wuta da yake da haƙƙi akan ka, to baya kamata ai haka. Shi ma dan wuta baya kamata ai haka. Gashi zai tafi wuta kuma ya zalunce ka, duk da kai ka tafi aljanna, to dole duk da dan wuta ne sai an biya ka haƙƙin da kake bin sa. Sahabbai suka ce wa kaifa wa innama na'ti uratan ghurlan buhma, ya za a kuma a ce an biya ya ma'aikin Allah bayan mun zo duniyar nan, mun zo lahiran nan tsirara, ga loba ba mu da shayi, gashi ba mu da komai. Manzo Allah ya ce alhasanatu wasayyi'atu, kyawawan aiki ne da munana da su za a biya. Tunda dan wuta ne bai da abin da zai baka, kai kuma ya cuce ka, to sai a ɗebi zunubin ka gwargwadon cutar da ya ma sai a ƙara lafta mai. Inda zai shiga wuta ƴar ƙarama to sai a tankaɗa shi babba. Kai kuma ƙila dama ba kai qualifying ka shiga aljanna ba, amma na ɗan ɗebe ma wannan zunubin kawai sai kai qualifying da wannan sai a wurga ka aljanna. Dan Allah mun gano nan? Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Idan mun kalli hadisin da yake cin al-Adabul Mufrad, Imam Bukhari da shi fitar da shi a cikin al-Adabul Mufrad, wanda hadisi ne sahihi kamar yadda Albani ya ce. Hatta kazafi shi sa yake da hadari. Ka ce wani kaza ya aikata bayan baka da hujja. Ai wani neman mata yake, ai wani kaza yake, kana da hujja? To wata rana Abdullahi dan Abbas, wani bawan Allah ya wa Abdullahi dan Abbas abinci da za su ci, fa baina maljariyatu ta'malu baina aydihim, sai ga wata baiwa tana aiki a gaban su. Sai wannan mutumin ya ce da ita, ya zaniya, ya ki mazinaciya. Fa qala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ma in lam tahuddaka fi dunya tahudduka fil akhirah. Kamar wannan maganar, umma ba ma haddi bata sa amma haddi a nan duniya ba da wannan maganar ke gaba, dan kana ganin bai wakaci. To ranar alkiyama sai an ma haddi akan wannan maganar da ka faɗa. To duk wannan hadisin me yake nunawa? Yana nuna in dai wani na da haƙƙi a gurinka ba za a yafe ba. Kuma wannan shine abin da Sheikhul Islam ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladin sa na 10. Ga irin su Imam Al-Qurtubi sun yi magana. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Gaba ɗayan musulmi a gare ka haramun ne. Kar ka taɓa jininsa, kar ka taɓa dukiyarsa, kar ka taɓa mutuncinsa. In ko yana da wani haƙƙi na mutuncinsa ko na jininsa ko na mutuncinsa a wajenka, wallahi ranar alkiyama sai ka biya. Lala mun gane? To akwai wani hadisi da ake dogara da shi. Hadisin Muslim ne daga Abu Huraira. Manzala Salma ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya mayar musu, Allah zai mayar masa. Duk wanda ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya cinye ta, Allah zai ƙyale shi ya cinye ta.
Sai suka cewa Allah zai mayar musu, kaga ko kai baka mayar ba kenan. Da haka idan kana da haƙƙi a gurin wani, mana Allah zai biya ma. To ba haka ake nufi ba. Ka je ka duba duk sharhin da aka yi, hadisin Bukhari ne. Ka je ka duba duk sharhin da aka yi Bukhari, za ga abin da suke cewa a nan ana magana ne niyya mai kyau da niyya mara kyau. Wannan da ya karɓi bashi, niyyarsa da damuwarsa shine ya biya. To malamai suka ce Allah zai biya masa ta hanya biyu. Ko dai tun a duniya Allah ya hore masa ya biya saboda kyakkyawan niyyarsa, ko kuma Allah maɗaukin sarki in ya gwagwarmaya a duniya ya bayar ba, in ya je lahira Allah ya biya masa. Amma ana magana bashi ko rance ko wani haƙƙi da ka karɓe shi ta hanyar shari'a, ba ta hanyar zalunci ba. Haka wanda Allah ba zai taimaka masa ɗin ya bayar ba, ko dai Allah ya hana shi abin da zai biya a nan, ko kuma in har ya je lahira bai biya can Allah ya ƙi biya masa. Da haka wannan baya magana akan haƙƙin da aka, wato haƙƙin da ka karɓa na uwanka ta hanyar haram, kamar ƙwacen waya, kamar faɗan daba, kamar kidnapping, kamar fashi, kamar a sa mutum a kujerar gwamnati, shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko ma wace irin kujera, ka saci dukiyar al'umma, wai ka ce za ka je lahira Allah biya ma, wallahi Allah ba zai biya ba. Kuma sai ka biya mutane. Sai ka biya mutane. Waccan fatawar da take cewa wai Allah zai biya ma, wannan fatawar ba gaskiya ba ce. Domin ta saba nassin Alƙur'ani, ta saba nassin hadisi. To kila sai su ce wannan ayar inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafe wanda ya mutu yana shirka. Amma koma bayan shirka to Allah madaukin sarki na iya yafewa. Amma liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. To waye ce shugabannin Najeriya da suke zalunci da son zuciya suna daga cikin man yasha'u? Allah yana goyon bayan azalimi ne? Muna gane ha? Dan haka abin da ya kamata 'yan Najeriya su wa Alhaji Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, abin da ya kamata su masa shine in suna so ya kuɓuta a gaban Allah kawai su yafe masa. In har ya zalunce su, su yafe masa. Amma in har ya zalunce su, ya tabbata cewa ya zalunce su, ko ba su yafe ba, wallahi sai ya biya a ranar alkiyama. Kuma haka duk shugabannin Najeriya sai sun biya. Duk wanda ya zalunci sai ya biya. Na kar wani ya zo ya fatawa, ya faɗo wani abu ba daidai ba. Mu nan mun ja aya, mun ja hadisi, ayoyin da hadisan da suka dogara da su mun yi bayani akan su. Wannan kuma ya ce fatawa ta gaskiya. Allah ta'ala ya tsare mu. Babu salatul istisqa, babun da yake magana akan sallar wato roƙon ruwa. Idan an ga damuna ta yi nisa ba a samu ruwa ba. Amma mun sa'in fa lokacin da muke zuwa roƙon ruwan, ba ruwan ne ba a yi ba, ai lokaci yana canja. Mun dogara da cewa mun yi wa kanmu fatawa ne cewa August kawai ake ruwa. Ba nassin aya ba ne ko hadisi. Damuna ta zuwa wata ran ta ruwan ya zama July August, wata ran ya zama August September, wata ran ya zama September October. Allah yana da ikon da zai juya al'amura. To da haka idan aka ga ruwa bai zo ba, to ana zuwa a roƙi Allah. Mutane ɗaiɗaiku za su iya roƙon Allah, za a iya roƙon Allah a lokacin khutba, sannan kuma za a yi zuwa a yi wannan sallah ta roƙon ruwa. الحديث الثاني والخمسون بعد المئة عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي فتوجه إلى القبلة يدعو وحول رداءه ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة، وفي لفظ أتى المصلى، عفوا. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi, akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-istisqa, bab al-istisqa, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a kitabu salat al-istisqa. To amma maganar cewa jahara fihi ma bil qira'a, wannan Imam al-Bukhari ne ya kawo wannan, ya kawo wannan kawai, amma Muslim bai kawo wannan ba. Dala mun gane wannan? Haka Ibn al-Mulaqqin ya faɗa a cikin al-Ilam. Da haka wannan lafazin lafazi ne na Bukhari, jahara fihi ma bil qira'a.
Lafazin Bukhari ne, baya cikin Muslim. Da Allah mun gano wannan. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini. Qala, ya ce kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yastasqi. Manzo Allah ya tafi yana roƙon ruwa. Fatawajjaha ila al-qiblati yad'u. Sai ya fuskanci al-qibla yana addu'a. Wa hawwala rida'ahu, ya juya mayafinsa. Yana haka ya juya shi. Kaga ciki zai dawo waje kenan. An gane? Thumma salla rak'atayn. Me yasa aka haka? Dan a nuna kaskanta a gaban Allah. Shi Allah in ya kawo bala'i so yake aje a kaskanta a nuna ya isa. Sai yayi. Yanzu Boko Haram da mutane suka koma ga Allah da gaske suna addu'a, sai da Allah ya yi ta. Sai sauƙi yadda ya kamata. Amma da hari je zaki ya kawo hari. Eh mana. Amma Allah ya ringa ɗauke ta, ringa ɗauke ta. In abu ya zo mu koma gurin Allah da gaske. Mu roƙe shi, mu gyara halayenmu, mu bautata masa. Wallahi ran da Allah zai yaye mana baka san yadda ran da Allah zai ba. Duk wanda ya zama matsala shine sai Allah ya kashe shi. Ko Allah ya biyo hanyar da ya ga ita ce tafi dacewa. Allah yana da solution na dukkan problem na Najeriya. Sai dai in 'yan Najeriya ba sa san Allah ya yaye musu. Amma Allah yana da solution. In ko mun nema shi, Allah yana da alƙawari. Da ya ce fadkuruni adkurkum, in dai kana ambaton Allah zai ambace ka. Washkuru li wala takfuru. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wallahi in dai kana taimakon addinin Allah sai ga Allah yana taimakon ka. Wala yansuranna Allahu man yansuru. Lalle tabbas Allah zai taimaki wanda ya taimaki addinin sa. Zama daga cikin masu taimakon addini gan Allah bai taimake ka a rayuwarka ba. Za ga Allah ya karanta bukatarka, ya yalwata samunka, ya baka lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka nutsuwa akan ka'idar alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Manzo Allah ya fuskanci alƙibla yana addu'a, ya juya mayafinsa. Ya salla raka'a biyu, jahara fihi ma bil qira'a, amma yayi karatun ta ne a fili. To wannan fiqhin da ke cikin wannan hadisi, mashru'iyyatu salatil istisqa bi du'a'in wa tadarru'in. Shari'a ta wannan mana in mun rasa ruwa to mu addu'a, mu je mu roƙo sallar roƙon ruwa, sannan mu addu'a mu kaskanta a gaban Allah. Mashru'iyyatul khuruj laha ila al musalla, za a je musalla ne ayi ba a masallaci ba. Li'annahu ablagu fil iftikari wat tawadu, domin ka je musalla ba a cikin masallaci kawatacce ba, a nan ne zaka fi nuna buƙatarka a gurin Allah da kaskantar da kanka a gurin Allah. Wa li'annahu awsa'u lin-nasi, kuma aka je musallatin da fili ne fetal, kaga mutane za su fi sakewa a ciki. Fayahduraha man sha'a minhum, duk wanda yaso sai zo. Abu na gaba, istiqbalul qibla inda du'a, in za a addu'a alqibla ake kalla. Abu na huɗu, mashru'iyyatu tahwil rida, za a juya mayafi. Abu na biyar, salatul istisqa rak'atan bi ijma'il ulama. Daka sallah ita raka'a biyu ake yin ta. Sannan kuma mashru'iyyatul jahri bil qira'ati fiha, shari'a ta nuna za a yi mai za a bayyana karatu a cikin ta. Allah ta'ala ya samu dace. الحديث الثالث والخمسون بعد المئة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان نحو دار القضاء، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما ثم قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله تعالى يغثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. قال أنس: فلا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة، وما بيننا وبين سلء من بيت ولا دار. قال: فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس، فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت. قال: فلا والله ما رأينا الشمس سبتا. قال: ثم دخل رجل من الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب الناس، فاستقبله قائما فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله أن يمسكها عنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. قال: فأقلعت وخرجنا نمشي في الشمس.
قال شريك: فسألت أنس بن مالك: أهو الرجل الأول؟ قال: لا أدري. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Jumu'a, haka ya fitar da shi a Kitabul Istisqa, haka ya fitar da shi a Kitabul Manaqib, haka ya fitar da shi a Kitabul Adabi, haka ya fitar da shi a Kitabud Da'wa. Kaga wuri biyar Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatul Istisqa. Wannan hadisin yana bayanin yadda ake yin istisqa'i ranar Juma'a. Dama na ce za a yi ta hanya uku: ko mutum shi ya roki Allah, ko hutuba, ko kuma a fita a yi sallah ko? To mun kalli wannan hadisin na 153. Anas ɗan Malik yake cewa anna rajulan dakhala al-masjid yawm al-jum'a, wani mutum ya zo ya shigo masallaci ranar Juma'a, min babin kana nahwa daril qada, ta wata ƙofa kusa da ƙofar gidan Sayyidina Umar. Dan shine Darul Qada. Darul Qada shine Daru Umar ibn Khattab. Muna gane ha? Dalilin da yasa aka faɗi wannan, an ba Umar gurin ne saboda wani bashi da yake bi, sai aka biya shi da shi. Bisa kira sa wato gidan biyan bashi. To ta nan wajen mutumin ya bullo. Wa rasulullahi qa'imun yusalli yakhutub. Manzo Allah sallama yana tsaye yana hutuba. Wannan mutumin ya shigo masallaci, fastaqbala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'ima, sai je fuskanci manzo Allah. Manzo Allah yana ibadallah, ittaqullah, kaza kaza. Mutumin nan sai ya fuskance shi. An gane, yana tsaye. Sun makala, sai ce ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, halakatil amwalu, dukiyoyi sun halaka, wanqata'atis subulu, hanyoyi sun yanke. Me yasa hanyoyi suka yanke? Saboda rashin ruwa sa mutane ba sa biyo hanya, babu raƙuma a hanyar, babu dawaki, ba hanya. Fetur yayi tsada. Da fetur yayi tsada, wani ya sai da motar, wani ya ajiye, wani in guda uku ne ya rage dawo ɗaya, saboda ba means ko. To da haka tunda babu ruwa, fatake ba sa biyo hanya, shine sai ya ce dukiyoyi sun halaka, dabbobi ne, menene, duk wanda ruwa zai iya mora masa, in babu ruwa me zai yi? Halaka zai. To sai ya ce fadu'ullaha ta'ala yughithna, ka roƙa mana Allah ya taimaka mana ya mana ruwa. Kala, sai manzo Allah ya daga hannu, farafa yadai, farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadai, manzo Allah ya daga hannayensa. Thumma qala, sai ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya ce Allahumma aghithna, ya Ubangiji ka taimaka mana, ka kawar mana da wannan tsanani da muke ciki, ka ba mu ruwan sama. Kala Anas, sai Anas ya ce manzo Allah yana wannan addu'ar, fala wallahi, ya ce na rantsi da Allah, ma nara fi sama'i min sahabin wala qaza'a. Lokacin da manzo Allah sallama yake wannan, ba mu ga hadari ba, ba mu ga gajimare ba, ba hadari ba gajimare a lokacin da manzo Allah yake addu'a. Wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala dar, tsakaninmu da wannan dutse na sal'u babu wani gida, domin sal suka ce wani dutse ne sananne a Madina. Muna gana daga yamma da Madina yake. To tsakaninmu da shi babu wani gida babba, ƙarami ko babba, dan bait shine ƙaramin gida, dar babban gida. Qala fa tala min wara'ihi. Me yasa yake gama wannan? Dan ka gane ba wani abu da zai tare musu a ce ba su gani in da ya ce bai ga ƙaramin da hadari ba ko ƙaramin sa bai ga gajimare, bai ga hadari ba, ma'ana ba wani gine-gine da zai hana su gani inda da akwai. Amma kawai ta bayan wannan dutsen, fatala admin wara'ihi sahabatun, kawai sai muka wani girgije, wani hadari, wani girgije ya taso, mithlu tursi, kamar garkuwa, wannan garkuwa da ake rikewa ana yaki, kamar ta, kamar fale-falen tasa haka. Sai muka gajimaren ya taso a dunkule kamar haka. Falamma tawassatati sama, yana zuwa tsakiyar sama, intasharat, kawai sai ya watsu. Gajimaren na watsuwa, thumma amtarat, kawai sai ga ruwa. Wannan gajimaren ya yi ruwa. Manzo Allah yana addu'a, Allah ya karɓa. Qala fala walla, ya ce na rantsi da Allah, ma ra'ayna shamsa sabtan, sai da muka yi sati ba mu ga rana ba, ana ta zuba ruwa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a. Sai da aka yi sati cikakke ba ga rana ba, ruwa kawai ake sati guda. Manzo Allah ya daga hannu ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Aka dinga ruwa, in ji Anas.
To haka tunda sati ya zo, a juma'a ta zagayo kenan. To ana manzo Allah ya zo na huɗu ba a haka. Thumma dakhala rajulun min al-bab fi al-jum'ati al-muqbila. Juma'a mai zuwa kawai sai ga wani mutum ya shigo ta wannan dai ƙofar da wancan ya shigo, ƙofar da wancan ya shigo ita ƙara shigowa. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutubu an-nasa. Manzo Allah yana tsaye na mutane huɗu ba. Fastaqbalahu qa'iman, sai fuskance shi ma yana tsaye, ce da annabi. Faqala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, halakatil amwal wa inqata'atis subul. Ya ma'aikin Allah, dukiyoyi fa sun halaka, hanya fa ta yanke, amma wannan ba ta rashin ruwa ba, saboda ruwa, saboda ruwa. Ruwa yawa, dan adam ma sai ya halaka, ko ba haka ba? Dan adam ma sai ya halaka. Yace fad'ullaha an yumsikaha anna, ka roki Allah ya ɗauke wannan ruwan daga gare mu. Manzo Allah yana jin haka, tunda mutane suna da buƙata kuma ba saba ma Allah ba ne. Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadayhi thumma qala, manzo Allah ya daga hannun sannan ya ce Allahumma hawalaina, ya Allah a gefunan mu, wala alaina, ba akan mu ba. Mun gane, a ɗauke ruwan kenan daga kanmu a mai da shi can gefe, can gaba da wani ko nan kuma yanan game da lambu nan yanan kuma an wuce gida dubu, an yanke sun alamin kuma can gaba da dausara da a ce can ayi. Ya ce Allahumma alal akami, ya Ubangiji, wannan ruwan idan za a yi shi akan tudu, ina irin tudun ƙasa da gani kamar dutse, shine alakam. Muna gane ha? Sannan ya ce wa zirabi, da kuma kan duwatsu, akan tudun ƙasa da kuma kan duwatsu. Wa butunil audiyati, da cikin ramuka, ruwan da ya tafi can ya Allah. Wa manabiti shajar, da kuma gindin bishiya inda take fitowa. Allah ya ruwan a nan. Manzo Allah yana wannan addu'ar, fa aqla'at, kawai sai sama ta janye ruwa, sai aka dena nan take, saboda Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a. Ana zai ce wa kharajna namshi fi shamsi. Manzo Allah yana wannan addu'ar, ruwa na janyewa, sai muka fito daga masallaci, an gama sallah, muna tafiya har ma rana ta fito. A cikin rana muka ringa tafiya. Qala Sharik, Sharik ɗin ne da ya ruwayar hadisin daga Anas, ya ce fa sa'altu Anas ibn Malik, sai na tambayi Anas dan Malik malami na, a huwa ar-rajul al-awwal, shin nabiyin nan da ya zo juma'a mai zuwa shine na farkon nan? Anas ya ce la adri, ban sani ba. Eh, bai gane ba. Haka ne, duk abin da aka tambaye ka na ilimi, in baka sani ba ka ce baka sani ba. Amma ka ringa ƙoƙarin ai kai ba komai ka sani, ba a yin haka. Ka yadda baka sani ba. To wannan fiqhun da ke cikin wannan hadisin, jawazu kalamil mustami'i lil khutba aw dakhil lil masjid yawm al juma'a waqt al khutba. Ya halatta wanda yake sauraron huɗuba ya magana, ko wanda ya shigo masallaci ya magana, amma idan akwai maslaha ta shari'a, maslahar shari'a da ta yadda a haka. Abu na biyu, da abin da ya shafi kadara ko kuɗi ko dabbobi, dukiya ne. Shi sa ya ce halakatil amwal. Da Allah wannan ruwan da ya zo ya rushe gida, la Allah ya rufta wani fili, la'adna wasu dabbobi sun fada ciki sun mutu, to duk wannan yana cikin dukiya. Sannan suka ce akwai istihbabu taqdimil asbab wal umuri dafi'a lis-su'ali wa talab al-aun. In ka zo zaka roki, kana buƙatar wani abu, to faɗi dalilin da yasa kake buƙatar wannan abu. Domin wannan shi da ya ce halakatil amwal wa inqata'atis subul. Sai da ya faɗi wannan, sai ya ce fadu Allah ta'ala yughithna, ka roƙa mana Allah ya taimaka mana ya sauka mana da ruwan sama, ko ba haka ba? Kaga sai da ya faɗi muqaddima. Abu na huɗu da wannan yake nunawa, jawazu talabi du'a min ahli al-ilmi al-muttabi'ina nahja rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta a shari'a ka kalli wani malami mai bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi ka roƙe shi ma addu'a, dan Allah zai amsa ma. Sannan wannan hadisin, hadal hadithu yadullu ala jawazi tawassuli bi du'a'ir rasul sallallahu alaihi wasallam la bi dhati. Wannan mas'ala ce mai girma. Wannan hadisin yana nuna ana yin tawassuli da addu'ar annabi sallama Amma ba da gangar jikinsa ba. Domin da ya zo cewa manzon Allah ya roƙa musu Allah, ba manzon Allah ya roƙa ba. Muna gane ha? Ba a roƙon annabi. Ka shiga problem, ba a roƙon annabi. Wa ke roƙa? Allah. Shi sa da ya zo yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma me ya ce? Halakatil amwalu wanqata'atis subul fad'u Allah ta'ala yughithna. Ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah ya cire mu daga tsananin rashin ruwa ya ba mu ruwa. Me yasa? Saboda ya san manzon sallama ya fi shi a gurin Allah. In yi addu'a miliyan, manzon Allah ya addu'a guda ɗaya ta manzon Allah kaɗai ta isa. Amma ba roƙon annabi ba, ce annabi roƙa mana Allah. Da haka kar ka je ka ringa roƙon annabi. Sai ka je Saudiya za ka irin waɗannan. Kaga mutum yana roƙon annabi, yana roƙon shehi, kila shehin ma fa na cuwa-cuwa ne, amma ya je yana roƙon sa. Kana roƙon ɗan cuwa-cuwa. A'a, annabi ya ma addu'a, salihin bawa ya ma addu'a. Ba ga sahabbai ba lokacin da suka je yaƙi suna neman taimakon Allah, Allah ce id tastaghithuna rabbakum, ku tuna yayin da kuke roƙon Ubangijinku, kuke neman tanyo da agajin Ubangijinku. Fastajab anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina ko murdafina. Abu na shida, Allahul mughith fala tutlabu al-istighafatu min ghairi. Allah shine abin neman tanyo da agaji. Ma'ana in ka shiga bala'i kana son fita, to wa ake roƙa? Allah. Ba a roƙon wani in ba Allah ba. Ba a roƙon wani in ba Allah ba. Ka shiga bala'i, wa za ka kira? Allah. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kaɗai yake roƙa. Muna gane ha? Abu na gaba, ithbatu sifatul igathati lillahi fa huwa mughith. Wannan hadisin ya tabbatar da Allah sifa ta wanda ake neman taimakon sa idan an shiga bala'i. Abu na shida, jawazu tawassul ila Allah bi sifatihi al-ulya. Sannan halaccin kai tawassuli zuwa ga Allah da sifarsa, domin Allah shine mughith. Sai ya ce fad'ullaha yughithna. Kaga daga sunan Allah ne, daga sifar Allah ne. Abu na tara, mashru'iyyatu raf'il yadaini lil imami wal khatib inda du'a lil istisqa. Za ga in limami yana ya gama huduba, in yana addu'a yana daga hannu? Ka taba ana daga hannu? Ba yi, ba a daga hannu a nan. Amma ko da kana kan mumbari kana huduba, sai aka zo aka ce ka yi addu'ar roƙon Allah ruwa, to a nan kuma za ka daga hannunka. Amma in ka gama huduwa ne za ka yi addu'ar, ba za ka daga hannu ba. Allah ya sa mun gane wannan. Abu na goma, jawazul halifi min ghairi istihlaf. Ya halatta mutum ya rantse akan wani abu dan a yadda da shi, ko da bai ba a ce ya rantse ba. Ana ya ce fala wallahi ma nara fi sama'i min sahabin wala qaza'atin, sai da ya rantse. Abu na 11, mu'jizatun zahiratun bahiratun da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-mu'ayyad min Allah tadullu ala sidqi. Ma'ana mu'jizar manzon Allah da ta fito fili, wanda Allah ya taimake shi da ita akan gaskiyarsa. Menene? Yana daga hannu yana roƙa kawai sai ga ruwa. Yana daga hannu yana roƙa kawai sai aka ɗauke ruwa. Banda manzon sallama waye wannan? Annabi Musa ya addu'a, malamai suka ce sai da shekara 40 aka ansa. An gane nan? Abu na 12, jawazu itlaqi as-sabt wa yuradu bihi usbu'in kamil. Halaccin me dalili? Dalili Anas dan Malik yake cewa sai ce fala wallahi ma ra'ayna shamsa sabtan, ba mu ga rana ba sai da aka yi sati ɗaya cir. Abu na 13, istihbabu du'a'i bi hadal ma'thur an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda kathrati nuzul al-matari المؤدية إلى تعطيل الحركة وفساد الزرع وحلاك الدرع حتى لا يحصل هذا. Wannan addu'ar da manzala sai zama yayi ta ɗauke ruwa, ya halatta in ruwa ya yawa ku ringa yin ta. Ringa Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wad dirabi wa butun al awdiyati wa manabit ash-shajar. Ya halatta. Kamar yadda ya halatta ka roki ruwa in babu, in yayi yawa ma kuma ya halatta ka roki a ɗauki. Ba laifi kai ba. Sannan wannan yana ladabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ya nuna halaccin roƙon ruwa ranar Juma'a ana huɗuba akan minbari. Ya nuna halaccin maimaita wannan addu'a. Ya nuna an so idan shugaba mutane suka roƙe shi akan maslahar su yi ƙoƙarin yi musu. Sannan wannan hadisi ya nuna mana komawa zuwa ga Allah, ya nuna mana halaccin yin addu'a a lokacin da ake yin huɗuba. Sannan ya nuna mana ƙudurar Ubangiji ta hanyar da ya saukar da ruwa a lokacin da manzo Allah ya roƙe shi da kuma ya ɗauke shi a lokacin da aka roƙe shi. Wannan yana duka wannan iko nasa ne subhanahu wataala. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.